Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawan har yanzu bata tabbatar da faruwar al'amarin ba, kuma bata ba da ƙarin bayani ba.
Ana fargabar wani jariri ɗan wata 8 ya mutu sakamakon gobarar da tashi a wani rukunin gidaje da ke kan titin Rumulo a unguwar Ilike da ke cikin birnin Fata. Har yanzu dai ba a sa ainihin musabbabin tashin gobarar ta afku ba, amma ta shafi guda biyu daga cikin ɓangarorin gidaje bakwai na gidan. Wakilin mu da ya ziyarci wurin da al'amarin ya faru ya rawaito cewa mahaifiyar jaririn ta garzaya cikin gidan da ke ƙonewa domin ceto 'ya'yanta guda biyu, kuma suka samu raunuka, yayin da 'yar shekara 2 ta tsira amma da munanan raunuka. 'Yar wata 8 ta rasu. An kashe gobarar ne bisa ƙoƙarin makwabta. Wannan shine tashikin kwanaki 3.
Ranar kuwa magaddashin kwantrola janar na hukumar kula da gidajen gyaran hali a Najeriya, Sylvester Nwuche, ya bayyana cewa wani guda 48,932 a halin yanzu da ake tsare da su a gidajen gyaran hali na ƙasar nan suna zaman jiran shari'a ne. Nwuche haka ne yayin da yake magana a wata tattaunawa da aka yi da jami'an hukumar a ranar Litinin, yayin nuni da cewar dai cunkoso shine babban hukumar kula da gidajen gyaran hali ke fuskanta, tare da bayyana shirin tunkarar wannan al'amari. A cewar dai hukumar kula da gidajen gyaran hali za ta haɗa kai da babban mai shari'a na tarayya da kuma babban sifetin 'yan sanda na ƙasa da sauran hukumomi da suka shigar da ƙara domin gaggauta shari'a ga fursunoni da suke jiran shari'a sassan ƙasar nan.
A nan kuma kwamitin majalisar dokokin ƙasar nan ya caccaki ma'aikatu da hukumomi har ma da kamfanoni mallakar gwamnati kan rashin ƙoƙari wajen kuɗaɗen shiga daga ɓangarorin su zuwa asusun gwamnatin tarayya a shekarar 2024. Shugaban kwamitin majalisar dattijai mai kula da harkokin kuɗi, Sanata Sani Musa, da takwaransa na majalisar wakilai James Faleke sun bayyana damuwarsu a wani zaman tattaunawa a ranar Litinin. Ma'aikatan sun haɗar da hukumar kwastam ta Najeriya da hukumar kiyaye haɗura ta da hukumar JAMB da hukumar kula da shige da fice na ƙasa da kuma hukumar sadarwa ta NCC da hukumar kasafta arzikin ƙasa. Sani ya lura cewa tazarar da ke tsakanin kuɗaɗen shiga da ma'aikatan da hukumomin ke samarwa da kuma abin da suke turawa abin damuwa ne, saboda yana raunana ƙarfin gwamnati na samar da muhimman abubuwan more rayuwa da zamantakewa. Shugaban kwamitin ya ce kwamitin zai tabbatar da cewa ma'aikatan da hukumomin sun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu ga gwamnati.
To yayin da kwamitin majalisar wakilan kwamitin majalisar dokokin na Najeriya ke bayyana damuwa akan rashin taɓuka abin a zo a gani dangane da tura kuɗaɗen da suke samu zuwa asusun tarayya, tsarin wutar lantarki na ƙasa zai ci gaba da fuskantar durƙushewa saboda gwamnatin tarayyar ta gaza gyaran waɗansu muhimman layukan lantarki a arewacin Najeriya sakamakon rashin tsaro da ake fuskanta. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu shi ne bayyana hakan a zaman kare kasafin kuɗin shekarar 2025 tare da kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattawa akan wutar lantarki. Adelabu ya bayyana illar lalacewar layin Shiroro zuwa Kaduna da Mando, wanda ya daina aiki tun bayan wuta barna da aka yi a watan Oktoba na shekarar 2024 da ta gabata. Ministan ya kuma jaddada cewar yayin da ake sa ran ci gaba da fuskantar durƙushewar wutar lantarkin, gwamnatin tarayya mai ci a yanzu ta mai da hankali domin rage yawan faduwar wutar lantarkin da ake samu a ƙasar nan da kuma tabbatar da ganin an samu dawowar layuka da dama da suka durƙushe a Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro ne damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar turo saƙon sakan labaran da ya fi hankali ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda shugaban Amurka Joe Biden ya ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza da kuma hana yin garkuwa da mutane a tsakanin Hamas da Isra'ila na gab da kammaluwa. Biden a cikin jawabin bankwana a ma'aikatar harkokin wajen Amurka a ranar Litinin ya ce a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas ana kan gab da cimma shawarar da ya shimfiɗa dalla-dalla watanni da suka gabata, a ƙarshe za ta cimma nasara. Tun da farko dai a ranar Litinin, mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House Jake Sullivan ya ce za a iya kammala yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan makon.
Kai, Gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To waɗansu rahotanni na nuni da cewar hukumar sadarwa ta ƙasa NCC na shirin ɗaukar tsoraran matakai domin kawo ƙarshen takaddama da ta kunno kai a tsakanin kamfanonin sadarwa da kuma bankuna kan basussuka da suka shafi kuɗaɗen da ake cazar mutane akan hada-hadar USSD. Majiyoyin da ke da kusanci da tattaunawar sun shaida wata kafar yaɗa labarai ta Zakabin cewar hukumar na iya dakatar da ayyukan tsarin na USSD tare da wallafa jerin bankuna da har yanzu ake bin su basussukan kuma ba su ba da wata tartibiyar hanya ta tura kuɗaɗen ba. Idan har dai wannan ta faru, tsarin karta kwana na amfani da hada-hadar banki na USSD ka iya dakatar da aiki. Ko da yake dai ba a tabbatar da lokacin da za a sanar da dakatarwar a hukumance ba, amma dai ana iya wallafa jerin sunayen bankuna da matsalar za ta iya shafa kafin ƙarshen wannan mako.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon zakaran damben duniya ajin masu nauyi Tyson Fury ya ce daga jiya Litinin ya ritaya daga damben boxing. Cikin kalaman nasa, gwarzon boxing din dan Birtaniya ta cikin wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta ya ce jawabin gajere ne kuma mai daɗi. Ya ƙara da cewa yana sanar da ritayarsa daga dambe. Tyson mai shekara 36 ya yi fafatawa ta ƙarshe a watan Disamba lokacin da ya yi rashin nasara a karawarsa da Alexander Usyk a Riyadh. Fury ya ji daɗin wasanni biyu a matsayin zakaran nauyi, ya yi ritaya tare da yin nasara sau 34, rashin nasara guda biyu da kuma canjaras guda ɗaya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 14 ga watan Janairu a shekara ta 1966, sojoji mafi yawansu 'yan kabila Ibo ƙarƙashin jagorancin marigayi Manjo Chukwuma wato Nzeogwu suka tunkari waɗansu 'yan siyasa daga jihohin arewaci da kuma yammacin ƙasar nan. Wannan da ma sauran abubuwan da suka faru a ranar sun kawo ƙarshen jamhuriya ta farko a Najeriya. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar rundunar sojojin saman Najeriya ta tura tawagar bincike zuwa jihar Zamfara. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta sallami jami'an 'yan sanda guda biyu da kuma rage wasu guda shida matsayi. Gwamnatin tarayya ta ce babu ranar kawo ƙarshen durƙushewar wutar lantarki a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, Joe Biden ya ce ana gab da ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta yayin da aka kashe mutane da yawa a Gaza.
Hali zanen dutse, hali zanen dutse, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Sanda Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.